Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ƴan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, da ɗaya tashar tamu kuma mai suna Yadda Ake Gyaran Waya da Flashing. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne akan WhatsApp. Idan har ka rasa wayarka, baka da backup a wayarka, to lallai zaka iya rasa dukkanin abin da ke cikin WhatsApp ɗinka. Domin sau da dama zaka ga mutane suna amfani da WhatsApp amma kuma ba sa yin backup na WhatsApp ɗinsu. To da zarar wayarka ta faɗi ko ta ɓata ko ta lalace, ka sake wata wayar, ka zo zaka ɗora WhatsApp ɗinka a kanta, to dukkanin wani chatting da kake da shi ko dukkanin wani group da kake da shi a cikin wannan WhatsApp ɗin nan naka, to zaka iya rasa shi kuma ba za ka gan shi ba. Za ka ga ya koma kamar sabo fil. To ta yaya za ka yi ko kuma ta yaya za ka bi domin ka ga ka sanya wa WhatsApp ɗinka backup don kada ka rasa dukkanin chatting ɗinka da ke cikin WhatsApp ɗinka idan ka rasa wayarka ko kuma ka canza wata wayar? To don ganin yadda za ka yi wa WhatsApp ɗinka backup, sai ku biyo mu cikin wannan bidiyon gadan-gadan. Amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon gadan-gadan, don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa
Don Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa
Ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda za ku gani in Allah ya so ya yarda a title na wannan bidiyon shine idan ka rasa wayarka baka da backup, to za ka iya rasa dukkanin wani chatting da ke cikin WhatsApp ɗinka. To da farko idan kana so za ka yi wa WhatsApp ɗinka backup, za ka shiga cikin menu ɗinka. Bayan ka shigo cikin menu ɗinka, za ka lalubo application ɗinka na WhatsApp kamar haka, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To application ɗinka na WhatsApp yana buɗo ma fuska kamar yadda kake gani haka. To idan ka duba daga can ƙarshen sama, ga wani ɗigo-ɗigo nan guda uku ɓangaren hannun damanka, a wata wayar kuma za ka ga layi-layi ne guda uku, to sai ka taɓa su ka shiga kamar haka. To kana shigowa kamar haka, idan ka duba daga ƙarshen ƙasa ga wani guri nan aka ce setting, to sai ka taɓa wajen wannan setting ɗin ka shigo kamar haka. To kana shigowa wajen setting kamar haka, sai ka yo sama. Idan ka yo sama, ga wani guri nan aka ce chatting, chat, sai ka taɓa wajen wannan chat ɗin ka shigo kamar haka. To kana taɓa wajen chat ka shigo kamar haka, sai ka sake yowa sama. Kana yowa sama, idan ka duba daga nan ƙarshen ƙasa ga wasu zaɓuka nan guda uku. To zaɓi na farko gashi nan aka ce chat backup, to sai ka taɓa wajen wannan chat backup ɗin ka shiga kamar haka. To kana shigowa cikin, tana buɗo ma fuska kamar haka, gashi nan suka ce backup, gashi nan manage Google storage. To idan ka duba ga wani guri nan aka ce Google account. To a nan gurin da aka ce Google account gashi nan, to a nan za ka taɓa. Kana taɓa shi zai kai ka wajen dukkanin wani Gmail naka da ke kan wayarka da ka buɗe, za ka ga ya kai ka ciki kamar haka, sai ka taɓa shi kamar haka. To yana buɗo ma fuska kamar haka, duk Gmail ɗin da kake da shi ko email ɗin da kake da su ko guda nawa ne, za ka ga sun bayyana a kamar haka ɗin nan. To sai ka zaɓi wanne ne kake so ka riƙa yin backup ɗin chatting ɗinka da shi, sai ka zaɓa. Bayan ka zaɓi wanda kake so ka riƙa yin ka yi backup na chatting ɗinka da shi, ni kamar yanzu ina da shi dama gashi kamar a wannan ɗin nan kamar haka, to zan taɓa shi in koma. To kana taɓa shi za ka ga ya bayyana kamar yadda kuke gani ɗin nan haka, shine sunan Gmail ɗin naka. To duk yayin da wayarka ta ɓata ko aka sace ta ko kuma ka canza waya, ka ɗora WhatsApp ɗinka a wata wayar da ka saya, sabuwa ce ko kuwa tsohuwa ce, to insha Allahumma rabbi kafin ka buɗe WhatsApp ɗin, kai ƙoƙari ka ɗora Gmail ɗin naka tukuna wanda ka san ka yi backup ɗin akan wayar tukuna.
To bayan ka ɗora Gmail ɗinka, sannan sai ka zo ka buɗe WhatsApp ɗin naka. To da zarar ka zo buɗe WhatsApp ɗin naka, insha Allahumma rabbi, dukkanin wani chatting da aka yo maka bayan ɓatan wayarka, ko kuma dukkanin wani group da kake da shi a cikin WhatsApp ɗinka, ba zai ɓace ba, kuma ba zai goge ba, ba zai cire ba. Za ka shigo za ka gan shi. Kuma dukkanin wani message ko chatting da kuke yi da wasu a WhatsApp ɗinka, a group ne ko individual ne kai da shi, to insha Allahumma rabbi, da zarar ka buɗe ka ɗora Gmail ɗin nan naka, to komai da komai naka zai dawo, za ka gan shi, ba za ka rasa komai ba. Ko a yanzu yanzu da ka ɗora WhatsApp ɗin aka yo ma message, ko wani ya neme ka da chatting ko voice, ko ya turo ma da wani abu, to za ka gan shi nan take ba tare da wata matsala ba. To da zarar ka shigo nan ɗin, ga wani guri nan aka ce backup. To idan kana so ka yi wa chatting ɗinka backup, da zarar ka ɗora Gmail ɗinka a kansa, gashi nan, da zarar ka ɗora wannan Gmail ɗin naka a kan nan, to ga guri nan aka ce backup, sai ka taɓa wajen backup ɗin nan kamar haka. Za ka ga gashi nan yana backing up message, ma'ana yana ajiye maka dukkanin chatting ɗinka da ke cikin WhatsApp ɗinka a cikin Gmail ɗinka, wadda ko da ka rasa wayar, nan take ba za ka rasa komai naka ba. Ka gani, backup using cellular. Ka gani, backup using cellular may use a lot of data. To reduce data usage, connection your phone to Wi-Fi. Ka gani, to yanzu yana nuna ma haka, sai ka taɓa wannan backup ɗin. To yanzu gashi nan yana yin searching. To dukkanin wani abu da ke dukkanin wani chatting ko group ko ma menene kuke yi da wani a cikin WhatsApp ɗinka, matuƙar yana nan a cikin WhatsApp ɗinka, group ne ko chatting ne a cikin group ne ko kai da wani ne, to da zarar kana yin backup, ka yi backup ɗin nan, insha Allahumma rabbi, ko da wayarka ta ɓata ko an sace ta ko ka saida ita, ka sake wata wayar, sabuwa ce ko tsohuwa ce, ka ɗora WhatsApp ɗinka, ka ɗora Gmail ɗinka a kanta, to insha Allahumma rabbi ba za ka rasa ba, za ka yi asarar komai da ke cikin WhatsApp ɗinka ba, ko da ko yanzu aka yo ma shi ko aka turo ma shi cikin sauƙi. Gashi nan yanzu wannan blue ɗin da kuke gani yana ja, gashi nan size na wannan backup ɗin da zan yi shine 1.8 MB. To yana gamawa, gashi nan, nan za ku ga gashi nan yana ƙirgawa, gashi nan yanzu ya kai 4%. To da zarar ya kai 100%, to shi kenan ka riga ka gama yin backup ɗin message ɗinka gabaki ɗaya zuwa cikin Gmail ɗinka. Insha Allahumma rabbi ba ka da matsala, ko da wayarka ta lalace ko ta ɓace, to da zarar ka canza waya ka ɗora WhatsApp ɗinka, komai naka zai dawo ba tare da ka yi asara ko ka rasa komai da ke cikin WhatsApp ɗinka ba. To wannan ita ce hanyar da ake bi a dawo a gyara WhatsApp ya kasance ko da wayarka ta ɓata ba za ka rasa komai naka ba. Gashi nan yana ta tafiya, gashi nan yanzu idan kun duba ya kai 39%. Za ka jira wannan blue ɗin da yake tafiya har sai ya kawo ƙarshen wannan dogon layin da kuke gani. Gashi nan yana counting, gashi nan yanzu ya kai 44%. Gashi nan yanzu idan kun duba, gashi nan yanzu ya kai 77%. Saura percentage 23 kenan ya kammala backup ɗin gabaki ɗaya na chatting ɗinmu zuwa cikin Gmail ɗinmu. Ma'ana yana ajiye mana dukkanin wani chatting ko group da muke da shi a cikin WhatsApp ɗinmu, wanda ko da wayarmu ta ɓata ko ta lalace, mun sake waya, mun sake ɗora Gmail ɗinmu da WhatsApp ɗinmu, to ba za mu rasa komai namu ba insha Allahumma rabbi. To idan kun duba, gashi nan yanzu ya kai 87%, gashi nan yanzu ya kai 89 ma percent, gashi nan yanzu ya kusan kammala backup ɗin gabaki ɗaya. Gashi nan ya kai 92, 95, gashi nan ya kai 99, To alhamdulillah, yanzu gashi nan ta kai 100%. To shikenan, yanzu ta riga ta gama mana backup. Yanzu duk sa'ilin da ka canza waya, ka sayi wata waya sabuwa ko tsohuwa, ka ɗora WhatsApp ɗinka akan ta, insha Allahu rabbi ba za ka rasa komai na da ke cikin WhatsApp ɗinka ba. To ya ɗan uwa, dan Allah idan ya kasance wannan shine karanka na farko na halarta wannan channel tamu mai suna Injiniya Danjuma TV, dan Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Assalamu alaikum.